Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ta dawo kan matakin nasara ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi yadda ƙungiyar ta Barcelona ta yi kukan kura tare da jibgan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca har da ci 5-1 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wasan da suka murza a daidai wannan lokaci. Daga bisani za mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ƙwarai da gaske, inda fa jerin ƙungiyoyin guda biyu aka ɗauko wasannin da za su murza a watan Janairu lokacin da za su dangana gasar cin kofin Super Cup ta wato ƙasar Spaniya domin tunkarin wasanninsu, aka kawo su ga wannan mataki ƙwarai da gaske. Jerin ƙungiyoyin Real Madrid za ta tunkari Athletic Club bayan Barcelona ta kammala nata aiki, ta kuma ɗare saman teburi, ta ci gaba da jan ragamar wannan teburi tare da buɗe tazara ya zuwa matakin maki 4 a daidai wannan gabar. Za mu dubi karawar Barcelona kamar na faɗa, za kuma mu dubi karawar Real Madrid ita ma kanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a filin wasa na San Mames a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar ajin Premier ma fa ana toyewa na ƙwarai da gaske. Saboda a ranar Laraban nan akwai jerin wasanni da jerin ƙungiyoyi su tunkara ƙwarai da gaske. Farawa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Southampton, Liverpool da Newcastle United. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta barje gumi da abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Za mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta barje gumi da wato abokiyar karawanta na Arsenal a wannan gasa na cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Babban wasa ne ƙwarai da gaske wanda akwai nauyi a kansa, kuma shi yasa za mu dubi wannan kara mu ga shin yaya ne wasan zai kasance, kuma wace waina ne ake shirin toyawa a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka jerin bayanan Allah da idan ka kasance tare da ni, gasar Premier, gasar La Liga da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu gode wa Muhammad Marwan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda fa tabbas ya turo martani wa magoya bayan Barcelona, musamman sani na kowa, saboda zan faɗa kai tsaye saboda shine mutumin da ya zauna ya kashe lokaci ya bayani kan Frenkie de Jong. Ya ce Frenkie de Jong shi kuma shine gwaninsa, ya dakan ganiyansa, ya taɓa zare, ya kuma ba da tallafi an zura ƙwallo a karawan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta doke Mallorca a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Karka da za mu je Barcelona ƙwarai da gaske, za mu yi bayani har da shi ma karan kansa Frenkie de Jong din a daidai wannan gabar. Kazalika akwai Nura Wailari wanda ya yi alkawari kuma ya hau kan alkawarinsa ya zauna. Eh, ƙwarai da gaske duk ƙwallaye da Barcelona take zira a wannan kakar sakonsa ya ce tabbas yana kansu, kuma duka yana turuwa ƙwarai da gaske. Muna godiya 100%. A wannan karan ma har da ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ta zira, ya haɗa da wannan ƙwallon tare da garaɓasan ƙwallo ɗaya kuma dole ce ikon Allah. Nasara kenan, babu abin da ba ta sa a daidai wannan lokaci. To Nura Wailare, muna godiya da saƙon ƙwarai da gaske, kuma akan sa muke zaune, dan haka dole ne mu bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wannan karawa da ta samu nasarar doke Mallorca har da ci 5-1 a filin wasa na wato ƙungiyar ta Mallorca a daidai wannan lokaci. Wasa dai an zo an buga shi, amma tun daga farkon wannan wasa da na zauna na fara kallon karawan ma a farko na cito wannan dai Barcelona da muka saba gani ne gaskiya, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan wasanni da ta murza ta gwagwarmaya ta gwagwarmaya nake to ga dai Lamine Yamal a cikin filin wasan, amma babu wani sauyi ko na minti guda. Ana haɗa damammakin kamar da aka saba, ana kuma samun damammaki wanda ya kamata a ci an yi amfani da su, amma ba amfani da su. Kuma Barcelona ta bari ma an warware ƙwallon da ta zira lokacin da wannan wasa ke tafiya. Wannan bayani da Hansi Flick na cewa a lokutan da wasanni suka wato ruɗe, abubuwa suka rincaɓe, ya kamata tawagarsa ta san yadda za a yi su dinga tare baya jimilla ga baki ɗaya, su tare gidansu da kyau. Amma a wannan kara ma kusan abin da ya faru kenan, da wasa ya ɗauki ɗumi, abubuwa suka rincaɓe, sai 'yan wasan ma suka rincaɓe kuma suka lissafa abin ba daidai ba, har aka warware kullun da ƙungiyar ta Barcelona ta zira, haka kuma ta hutun rabin lokaci 1-1. Kaga wannan mintuna 45 na farko yanda aka saba dama kamar da faɗa abin da suka kenan. Rafinha ne shi kaɗai yake ƙoƙarin haɗa wasu abubuwa a wannan wasa. Ka kalli damammakin da ya haɗa. Ya haɗa dama wa ɗan wasa Lamine Yamal bai amfani da ita ba. Ya haɗa dama wa Ferran Torres bai amfani da ita ba a wannan kara ƙwarai da gaske da Barcelona ta yi nasara. Amma bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, nan ne Rafinha.
Ya taka tasa rawar musamman a gaban zare, ya yi amfani da damammakin da duka ya samu shi din ba, saboda ƙwarai da gaske Rafinha a wannan kakar idan baka jinjina masa ba a Barcelona, wa zaka jinjina? Magana ta gaskiya, yanzu haka fa ya haura kwallaye 10 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ma kadai. Kai, jimilla kwallaye da Rafinha ya zira da tallafi bayan aka zura ƙwallo yanzu haka ta kai kusan 24, amma bata haura ba, dan ina ga a baya an bar na 22 ne, in aka hada da waɗannan 24 yake da shi. Yana da tallafin zira ƙwallo guda 10, yana kuma da kwallaye da ya zira a raga guda 14. Kaga ana lissafin 24 kenan jimilla. Malam Rafinha yana ball a wannan kakar. Mintuna 45 na farko shi kaɗai ma na tausayawa, saboda shi ne mutumin da yake aikin. A fuskarsa idan ka gani zaka ga akwai takaici tattare da shi, saboda baya jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya. Yana ƙoƙarin haɗa damammaki, ƴan wasa abokan taka wasansa ba sa amfani da dama. Hasali shi ma fa ƙarshe ya samu damarsa, daga buhu sai tukunya ne shi kan ma, daga shi sai mai tsaron raga, amma gagarar zara wannan ƙwallo a raga. Amma me, bayan hutun rabin lokaci ya inganta abubuwa shi ma, amma ba shi kaɗai ba ne. Kamar yadda Rafinha shi da kansa ya bayyana, ya ce ƙwarai da gaske a duk lokacin da Lamine Yamal ya tsinci kansa a filin wasa tabbas yana nuna bambanci. Kuma Rafinha ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ba su ji daɗin mintuna 45 na farko da suka fafata ba, saboda sun samu damammaki da ya kamata a ci sun yi amfani da su ta hanyar da ya dace. Shi yasa suka fusata na cewa an tafi wannan hutun rabin lokaci ƙwallo ɗaya tak ne da su a raga, kuma an bari ɗan wasan baya sun yi wasa an zira musu ƙwallo a ɗaya ɓangaren. Amma sai Lamine Yamal yanke hukuncin cewa to yanzu ne zai buga ƙwallon bayan hutun rabin lokaci ba. A nan ne yaron yanke hukuncin cewa to wannan mintuna 45 na biyun nasa ne. Kamar yadda Rafinha ya faɗa kuma kamar yadda na bayyana, ya ce a duk lokacin da Yamal ya tsinci kansa a filin wasa yana nuna bambanci tsakanin ƙungiyar da Barcelona take tunkara da kuma ita ƙungiyar ta Barcelona ƙwarai da gaske. To kuma menene kake buƙata daga wannan matashin ɗan wasan da zai tabbatar maka da cewa mayan yaro ne shi? Kamanta yaron nan wai ana maganar shekaransa 17 ya tafi rauni. Wasu za su ce maka billahi lazi ba shi ba ne dalilin da yasa Barcelona ta gwagwarmaya, ai ya ma buga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas, wasansa na farko kenan. Yaron bai taɓa samun rauni a tarihinsa na murza leda ba, sai a wannan karan da ya samu wannan rauni ya dawo, kuma dole ne a masa uzuri a fahimci irin gwagwarmayar da yake ƙoƙarin yi na ganin ya farfaɗo da karsashinsa. Amma bayan hutun rabin lokaci wa ma yake wani zance, wa ma yake ta wani magana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca? Yamal ne kawai yi abin da yake so. Kalli ƙwallon da ya sara wa ɗan wasa Rafinha ya zira ta a raga, ya buɗe kafarsa ya mari ƙwallon ta fita daga buhu sai tukunya ya gara ta a zare ɗaya. Ƙwallon ma da suka zira na wato bugun da sai mai tsaron gidan da Rafinha ci, shine mutumin da ya je yi dabara, don wannan ƙwarewa ne yaron kawai nuna a wannan wurin. Tare jikinka zaka sa ka yi ka tare ƙwallon gabaki ɗaya, ka sa jikinka a wurin, duk wani motsi da ɗan wasan da ke bayan kai dukan ka zai kuma bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Kai tsaye alƙalin wasa ya ba da ita. Ƙwallon da aka sarowa Frenkie de Jong Mazira shine mutumin da ya buɗe wannan kafan nasa kuma ya mari ƙwallo kamar yadda ya mare ta wa Rafinha ya zira ta fita. Dan wasa Frenkie de Jong ya zo a makare same ta ya zira ta a raga. Ko ƙwallon da suka zira ma wanda Pau Victor zira da Frenkie de Jong ya saro shi, aka saro ƙwallon ya kashe kanta ya tsaya na abin da ya ga dama kafin Frenkie de Jong ya zo saro ƙwallon, ƙwallon ta shiga zare. Malam kamanta yaron nan a duk lokacin da yanke hukuncin buga wasa tabbas yana yin abin da ya ga dama a filin wasa ne kawai kai tsaye. Kuma ana manta cewa yaron na shekaransa 17 ne. Kai, idan akwai mutumin da a wannan kakar fatan Barcelona na lashe gasanni da kuma kofuna yake kafaɗinsa shine dan wasa wato Lamine Yamal. Kai tsaye zan ga maka wannan bayani. Me yasa na jaddada maka haka? Wasa 12 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza a wannan kakar da wannan yaron duka sun samu nasarori a cikinsa a gasar La Liga gaba ɗaya, sun samu nasarori a waɗannan wasannin. Wasannin da ba a fara da shi ba kuma guda huɗu, can jaras ɗaya, rashin nasarori guda uku a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni gabaki ɗaya da Barcelona ta murza a wannan kaka na wato cin kofin gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakaru. Duka jimilla idan aka maka, za a ce maka a gasar cin kofin zakaru karawansu da Monaco ya buga, shi aka ba jan kati, ba laifinsa ba ne. Za a iya ce maka a gasar da cin kofin wato La Liga akwai wasanni wanda ya shigo ana buga su kamar karawa da Las Palmas misali, ranar ya daga rauni, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Osasuna da ya shiga ya ci ƙwallo. Kwarai ku da gaske zan iya gaya maka wannan kai tsaye saboda abu ne wanda ya faru. Kuma idan ka lura, wai yaushe rabon Barcelona da sha ƙwallo biyar, maganar gaskiya yaushe rabonsa da su ci biyar? Tun da Yamal ya tafi rauni, tun karawansu da Crvena Zvezda wanda a wannan wasa ne Lamine Yamal ya samu rauni. Da ya tafi ba su ƙara cin ƙwallo biyar ba. Ƙwallo da suka ci ba mafi yawa bayan tafiyar sa rauni shine 3-0 karawansu da Brest a gasar cin kofin zakaru. Bayan nan kuma shikenan babu wani wasa da zaka iya gani ka ce sun ci ƙwallo da yawa, sai gwagwarmaya da suka yi ta yi. Karawansu da Celta Vigo Aka suka ci biyu aka warware. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad kan ma babu ƙwallo gabaki ɗaya. Las Palmas ma da ƙyar Rafinha ya ci ƙwallo ɗaya. Haka ne abin yake. Shi ma Rafinha da ake zuga fa, in ga ma gaskiya, da bazar Lamine Yamal yake taka rawa. Dan yaron nan ba ƙaramin matsiyacin yaro ba ne. Ƙwallaye biyun da ya zira ma duka a wannan karawa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, ƙwallaye ne wanda shine ya haɗa wa Rafinha ya zira. Shi ya sara masa bugun da kasai mai tsare gidan shi ya samu. Kamanta yaron nan yana ƙwallo a wannan kakar, yana abin da ya ga dama ƙwarai da gaske. Kuma tabbas kamar da na faɗa, in dai har Barcelona tana da wani fata na lashe wani babban gasa a wannan kakar, tabbas suna kafaɗin wannan yaron. Ya buga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun zira ƙwallaye huɗu. Karawansu da Bayern Munich ya buga wannan wasa sun zira ƙwallaye huɗu. Karawansu da Crvena Zvezda sun ci biyar, ya buga wannan wasa. Ya murzale da a karawa da Rayo Vallecano da suka ci bakwai, ya zira ƙwallo a wannan kara tare da tallafin zira ƙwallo gaba ɗaya. Ya taka leda a karawansu da Young Boys da suka zira ƙwallaye biyar a wannan kakar. Idan kuma baya nan, in ka duba yawan ƙwallayen da ake ci, zaka gane bambancin abin da nake ƙoƙarin faɗa a wannan mataki. Har shi karan kansa Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya tabbatar da cewa Lamine Yamal yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda yana nuna bambanci a duk lokacin da ya murza wasanni. Ya bayyana cewa yayi tunanin ya kamata ɗan wasan ya zira ƙwallaye guda biyu ko kuma ɗaya a wannan kara, amma duk da haka ya taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasa da suka fafata, kamar yadda Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar a daidai lokacin da suka kammala wannan wasa suka kuma koma saman teburi tare da ci gaba da jan ragamar wannan teburi ta zarar maki 4 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sai ku tsaya kafin mu kammala duba bayanan Hansi Flick na Duwala. Aba. Alhamdulillah. Yawwa. Dole mu gode Alhaji Kabiru ne da shi da Muhammad Mu'az Zamba. Kwarai ko da gaske sun yi ƙoƙari, shayin nan yana taimakawa ƙwarai da gaske, ga ma gaskiya. Ga yana taimakawa sosai mako, musamman yanzu da ake sanyi. Idan ka ji dan sanyi sanyi sai ka dan taba. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba a nan yi dasa aya ba. Saboda ya jinjina wa 'yan wasansa, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske samun nasara a wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci, ke sa mintuna 45 na farko suka haɗa damammaki amma ba su yi amfani da su ba, inda ya bayyana cewar mintuna 45 na biyu nan ne Barcelona ta nuna bambanci tare da taka rawar gani ta kuma zura ƙwallaye tare da haɗa damammaki masu amfani a cewar mai horaswa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewar sun yunƙurin hutar da ɗan wasa Rafinha, amma sai dai sun yanke hukunci bayan ɗan wasan a ganawan da suka yi ya tabbatar da cewa baya buƙatar wani hutu, a shirye yake na ganin ya taka rawa a wannan kara, kuma suka bashi damarsa ya fito nuna bajinta a wannan wasa da suka fafata. Ya bayyana cewa ya zauna ya yi tunani dangane da ɗan wasa Robert Lewandowski, wanda a wato jajiberin wannan wasa bai yi nazari dangane da hutar da shi ba, amma sai daga bisani ya yi lissafin cewar wannan shine lokacin da ya dace ya hutar da ɗan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar ta wato Barcelona, domin ganin cewar ya shirya tunkaran wasanni masu muhimmanci da ke tafe tsakiyar mako, wato ƙarshen mako kai afuwan, karawan da za su yi da kuma tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru a mako mai zuwa, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund da tsohuwar ƙungiyar ɗan wasa Robert Lewandowski a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayani daga bakin mai horo su Hansi Flick, ya so ya hutar da Rafinha fa da ya kunto kura ko duk wannan bala'in da Rafinha yake nan da ya huta ai da an samu matsala, da an samu babban matsala ƙwarai da gaske, amma tunda sun yanke hukuncin amfani da shi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, babu nadama ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda dai Hansi Flick ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske yana buƙatar ƙungiyarsa ta ci gaba da jajircewa tana murza wasanni kamar yadda muke gani a wannan gasa na cin kofin La Liga. Hasali a wannan ɓangare dole shi ma karan kansa Flick din mu jinjina masa, saboda sauye-sauye da ya a wannan kara na ba da hutu wasu 'yan wasa a daidai wannan lokaci, tare da kuma bayyana jin daɗin sa da yake samun 'yan wasa suna ƙoƙarin dawowa a wannan mataki suna taka rawar gani. Kaga ma Casado ma yana da matuƙar muhimmanci a wannan tawaga. Billahi lazi in ne za a tafi dole ne a tafi da shi shi ma kai tsaye a cikin wannan tawaga na Barcelona. Ba ma wani dogon magana da za a zauna ana yi. Kaga 'yan wasan da suke dawowa su Eric Garcia da suka samu damar murzali da kaga Pau Victor ya shiga cikin wannan kara shi ma ya samu nasarar taɓa zare, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ga Ferran Torres shi ma wanda ya dawo.
Ya samu nasarar taɓa zare a wannan wasa. Sai kuma ɗan wasan Muhammad Marwan na ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan gabar, wanda shi ma ya bayyana jin daɗin sa na wato taɓa zare da a wannan kara. Ɗan wasa Frenkie de Jong ya tabbatar da cewa yana jin daɗi a daidai wannan lokaci saboda nasarar da Barcelona ta samu, musamman bayan gwagwarmaya da ta yi a kwanakin baya nan, inda ya bayyana cewa nasara ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Na ji masa daɗi da ya zira ƙwallo ya kuma ba da tallafi aka zira ƙwallo, wannan zai taimaka wa ƙwarin gwiwarsa ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa. Kuma gaskiya akwai matakin da aka yi ana buƙatar gogewa na 'yan wasa irin su Frenkie de Jong. Kuma ni zan iya bugan ƙirji in gaya maka, duk tsakiyar filin Barcelona zan iya cewa Pedri zai zo gab da gab da shi, amma duk tsakiyar filin su Allah babu wanda yake da abin da Frenkie de Jong yake da shi. Duk cikinsu zai yi abin da ba wanda ya isa a tsakiyar fili in yana da lafiya ya kuma sake jikinsa ya buga ƙwallo kai tsaye. Ka manta shi Ajax ne ko a Barcelona ma ya taka rawa. Ko ba zan manta ba kakan da ta gabata lokacin da yake gwagwarmaya da raunuka, ina nan ina ta bayani cewa in ya dana da muhimmanci, da ya dawo kuma kaga irin guduma da ya bayar a tsakiyar fili a wannan lokacin. Kai suna buƙatar sa in dai yayi lafiya ya sake jiki ya buga ƙwallo za a wuce wajen. Ba ma wani dogon magana da ya rage ƙwarai da gaske a wannan mataki, kuma ba za a ji kunya ba. Amma kuma matsalar shine yaushe zai yi lafiya, ko kuma yaushe ne ma lokaci na ƙarshe da ya lafiya. Shine babban tambayan a wannan mataki. Yaushe ne lokaci na ƙarshe da ya sake jikinsa ya buga ƙwallo Barcelona? Shine abin tambaya. Amma dai yana da mahimmanci ƙwarai da gaske idan aka same shi akan ganiyansa. Kai bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako alabashi, idan mun dawo sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karawanta da Athletic Club a wannan gasa da cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki mu dangana birnin Madrid saboda mun bar shagon Bala Special Suya tabbas, amma kuma birnin Madrid za mu a daidai wannan lokaci, lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club a filin wasa na San Mamés. Malam, akwai tashin hankali a wannan wasa ƙwarai da gaske. Na riga na hango cewar akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kuma idan akwai tawagar 'yan wasan da suke da abin da ake buƙata a lokuta masu muhimmanci ko lokutan da wasa ta ɗauki ɗumi, Real Madrid tana da su. Jude Bellingham, Kylian Mbappe, gasar cin kofin duniya maybe ba, Bellingham ya ji gasar cin kofin Euro ya bala'insa. Kai a Real Madrid ɗin mahasali. Yanzu Jude Bellingham yana da lokuta da dama da zaka iya gani tabbas wannan ɗan wasa ne na lokuta masu muhimmanci. Sosai ma kuwa Su Federico Valverde suna nan a tsakiyar fili. Antonio Rudiger jan wuya ne. Kana da Thibaut Courtois mai tsaron raga, me zai sa gaban kai faɗi? Amma kuma matakin da Madrid take tafiya akai a wannan mataki shine abin da yake saka ƙalubale tare da fargaba a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rabi'u, wato maji daɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tabbas saƙon ka shigo. Ba na so in haɗa ka da 'yan Barcelona ne, kar ka zo ka ce min ba haka ba. Kwarai ku da gaske, kai da Ibrahim tun daga ƙasar Italiya, saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Amma wannan ba shine zai hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta ɗaga muku kafa ba. Da kai da Ibrahim mun sani, ko Saje Fulkani ma mun san, kun san akwai tashin hankali a gaban ku. Amma kuna da 'yan wasan da za su iya ceton ku idan suka ga daman taka rawar gani. Bayani da gaskiya shine Athletic Club, wanda filin wasan da za a je na San Mames, ƙwarai da gaske ƙungiya ce wadda a wannan kakar gaskiya tana tafiya akan matakin da ya dace tun ma da kakan da ta gabata, musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan yanzu sun murza wasanni 9 kenan ba a doki su ba a wannan gasa na cin kofin La Liga kai tsaye. Sun kwashi maki 24 a wannan gasa a cikin wasanni 15 da suka murza a wato daidai wannan lokaci kenan. Wanda haka ya jaddada maka tare da tabbatar maka da cewa jerin 'yan wasan ƙungiyar sun jajirce a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ernesto Valverde. Suna iya ƙoƙarin su na ganin sun ci kansu tare da tsira da mutuncin su. Suna da 'yan wasa ƙwarai da gaske masu nagarta wanda fa mun sani shi yasa ƙungiyar a wasannin ta guda 8 da suka gabata a filin wasa na San Mames ta lashe guda 8 daga ciki a daidai wannan gabar ƙwarai da gaske, wanda wannan yana nuna maka irin aiki da gaban Carlo Ancelotti tare da tawagar 'yan wasansa a wannan wasa da za su murza a wato gasar cin kofin La Liga da wannan ƙungiya ta Ernesto Valverde, wanda shi ma akwai jinin Barcelona a jikinsa saboda ya horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma fa rabon Athletic Club da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasan ta na San Mames tun shekara ta 2015, lokacin da Aritz Aduriz ya zira ƙwallo ɗaya tak, kuma ƙungiyar ta Athletic Club ta samu nasarar doke Real Madrid da ci ɗaya tak mai ban haushi a wasan da suka murza. To a wannan karan akwai aiki a gaban su, duk da na ga raunuka sun yi fatali da ɓangaren ƙungiyar ta Athletic Club, ba Ander Herrera, ba wani ne ba wani ne, amma mai tsaron ragar su lamba ɗaya Unai Simon ya dawo ƙwarai da gaske bayan dogon lokaci da ɗauka yana jinya, kuma da yiwuwar yana iya dawowa a wannan karawa idan Ernesto Valverde ya ga daman amfani da shi a wannan wasa. Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tana tafiya akan matakin da ya dace, musamman wasannin baya-bayan nan. Shi yasa ta yanke tare da ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman teburin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ta samu nasara akan Osasuna, ta doke Leganes, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a wasan da suka murza ƙwarai da gaske. Akwai wasa ɗaya guda ɗaya da na manta, wasanni 4 kenan a jere Real Madrid tana fafatawa tare da ɗaukan maki akan matakin da ya dace, inda a halin yanzu ƙungiyar take harin samun nasarar ta na 4 kenan. Wasanni 3 ta murza kai tsaye a gasar cin kofin La Liga tana samun nasarori a cikin su. Tana harin samun maki a wasanta na 4 kenan a jere, ɗiban maki cikakku guda 3 a wato wasanni da take fafatawa a daidai wannan lokaci. Bayani shine kamar da faɗa, wasan zai yi ɗumi. Dole ne wannan wasa ya ɗumi kuma ya kasance wasa mai wahala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda mun san nauyin tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a koma ina ne. Sunan ma kaɗai ya gaya maka cewa tana da haɗari wannan ƙungiya, kuma musamman ƙarƙashin jagorancin mai horaswa wato Ernesto Valverde, wanda ya gano bakin zare a ƙungiyar. Hasali ma har kofin su na farko ba su gasar cin kofin Copa del Rey suka lashe a kakan da ta gabata, kusan cikin shekaru kusan 100 da suka shafe suna wato aiki a cikin wannan ƙungiya ba tare da kofi ko guda ɗaya ba ƙwarai da gaske. Hakan ya nuna maka cewar ƙwarai wannan mai horaswa yana tafiya akan matakin da ya dace kuma ya san me yake a cikin sassanin ƙungiyar ta Athletic Club a daidai wannan gabar. Amma ba a nan bayanin ya kare ba. Real Madrid ta sani kakan da ta gabata ta je wannan filin wasa, Bellingham a nan ya fara cin ƙwallo na daga hannu, duniya kuma ta san cewar tabbas sun ci fano dan ƙwallon miliyan 100. Suna buƙatar irin wannan abu a wannan wasa. Kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta sani cewar suna buƙatar dan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da zira ƙwallo kamar yadda ya zira a ragar Getafe a wannan wasa, musamman bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu a gasar cin kofin La Liga karawanta da Mallorca, wanda hakan ya kai tazarar maki zuwa maki 4 ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tabbas ya bayyana cewa wasa ne wanda zai yi wahala. Wasa ne wanda zai hala, kuma gashi magoya bayan ƙungiyar ta Athletic Club ya bayyana cewa suna jajircewa tare da yin ƙoƙari ta hanyar da ya dace domin ganin cewa kungiyarsa ta samu nasara. Ya bayyana cewa Real Madrid tana mataki mai kyau, tana tafiya akan mataki mai kyau, kuma yana fatan cewa Za su fito su nuna wannan abu a wannan kara da ƙungiyar ta Athletic Club. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ƙungiya ne wanda take shirya kanta ta hanyar da ya dace, ƙungiya ce mai ƙarfi kuma tana da 'yan wasa masu nagarta a daidai wannan lokaci. Ancelotti ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a wannan mataki dole ne su jajirce domin ganin cewar sun ba da abin da ake buƙata. Bayanin Carlo Ancelotti dangane da tawagar Real Madrid, musamman dan wasansa na tsakiya Jude Bellingham, wanda a wannan mataki ya dawo kan matakin zira kwallaye. Mai horaswan ya bayyana cewa akwai sauye-sauye da suka tare da ɗan gyare-gyare wanda hakan ya taimaka ƙwarai da gaske saboda ɗan wasa Jude Bellingham ya samu waɗannan guraben da ya saba samu a cikin akwatin yadda na 18 yana zira kwallaye. Ya jinjina wa Kylian Mbappe wanda ya bayyana cewa shine mutumin da ya tallafa wa ƙungiyar ta Real Madrid na ganin ta buɗe wannan ƙofa wa ɗan wasa Jude Bellingham, saboda tabbas ɗan wasa ne wanda sun san yana da abin da ake buƙata domin ganin cewa an samu abin da ake buƙata a cikin akwatin yadi na 18 din daga sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Ya bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham a wannan mataki yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ya inganta kansa tun da ya zira ƙwallaye a wasanni guda uku kenan a jere wa Real Madrid, musamman a wannan gasa na cin kofin La Liga, Osasuna, Leganes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Getafe, wasannin da suka burza gabaki ɗaya har da tallafin zira ƙwallo da ya bayar a wasanni biyu daga ciki a daidai wannan lokaci. Dan wasa Jude Bellingham a cewar Carlo Ancelotti suna fatan zai ci gaba da jan zaransa kamar yadda shi ma Mbappe ya fara farfado a wannan gasa na cin kofin La Liga kuma yana zira kwallaye, inda Ancelotti ya tabbatar da cewar Aurelien Tchouameni shi ma suna sa ran zai kasance a wannan wasa tun daga mintin farko har zuwa ga matakin da suka yanke hukuncin yin amfani da shi a daidai wannan lokaci. Dangane da tsakiyar fili dai, Ancelotti ya jinjina wa dan wasa Dani Ceballos inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske yana jajircewa wajen taka rawar gani tare da nuna nagartansa, kuma yana tallafawa Real Madrid wajen ganin cewa ta mamaye wasanni a cewar mai horaswa a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ta wato Athletic Club kamar da mai horaswan ya bayyana. To Kadiji, da alama Aurelien Tchouameni za a fara da shi tun daga mintin farko a wannan wasa. Eh, zai iya dawowa wataƙila tsakiyar fili tun da ɗan wasa Eduardo Camavinga bayana, amma bayanin da ya dangane da haɗa balance da cewar Dani Ceballos ƙwarai yana ƙoƙari na ganin ya taimaka Real Madrid ta mamaye ƙwallo. Anan na zauna ina ta hayaniya ni kaɗai na ba wa haɗa balance dama tun karawa da AC Milan. Yaya Muhammad ya ce a'a, nace masa a dai ba shi dama, abubuwa ba sa tafiya kan matakin da ya dace, duk abin da kake da shi watsa shi ake a cikin fili, duk inda ta kyau shikenan sai ka bari a ci gaba da tafiya haka. Gashi kuma haɗa balance ɗin yana ƙoƙari sosai makwa. To Camavinga ya tafi, shi kuma za cike gurbin. To yanzu dai ga Aurelien ya dawo. Mu sani ba ko zai koma benci ne haɗa balance ɗin a daidai wannan lokaci Aurelien ya karɓi gurinsa. Ko dai ɓangaren tsaron bani, na san zuciyan Ishaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire har ya buga, amma ka kwantar da hankalinka. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tabbatar da cewa Raul Asensio ya nuna kansa wa duniyar ƙwallon kafa a ɓangaren tsaron baya kwanakin da aka bashi na ganin ya taka rawar gani. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske ɗan wasan ya nuna cewa yana da ilimin da ake buƙata ya buga wannan gurbi. Ya bayyana cewa yana da tsayi, yana da ƙwarin gwiwa, yana kuma da duk wani abu da ake buƙata na ganin ya taka rawa a wannan gurbi. Ya bayyana cewa ya taka rawa ƙwarai a wasanninsa guda uku da ya murza saboda irin gudunmawa da ya bayar wa ƙungiyar ta Real Madrid. Ya bayyana cewa a duk lokacin da ya yanke hukuncin hutar da wannan dan wasa ko ya ajiye shi a benci, tabbas sai ya yi dogon tunani tare da yin nazari kuma ya duba ya ga babu matsala kafin ya hutar da wannan dan wasa ko ya ajiye shi a benci. Ancelotti ya bayyana cewa Raul Asensio ya bashi mamaki musamman na irin kwanciyar hankali da yake nuna a cikin filin wasa da kuma ilimi da yake nuna tare da nagarta da kuma shekaru da yake nuna fiye da wanda yake da su a lokacin da Real Madrid take murza wasanni. Ya bayyana cewa dan wasan ya ci gwaje-gwaje da dama da suka bashi a filin wasa, ya samu nasarar tsallake waɗannan jarrabawa ƙwarai da gaske, kuma ya bayyana cewa idan dai har za a ɗebi ɗan wasa a tawagar Real Madrid akan matakin rawar da suka taka ne wa ƙungiyar, dan wasan ya bayyana cewa ya cancanci a bashi dama ya ci gaba da jin zaransa a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Raul Asensio a cewar Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. Yasa nace maka kwantar da hankalinka Ishaka, ba maganan koma benci a wannan mataki sai dai dan hutu. Hutun ma an ce sai an yi tunani kafin a yanke hukuncin hutar da shi a wannan mataki. Matashi ne, shekararsa 21, yanzu ne yake bukatan wasannin ya buga su da yawa da yawa da yawa da yawa saboda ya samu wannan gogewan da ake buƙata idan shekaru suka kama shi. Kai ku dakata waje shagon wato citysub.ng a wannan mataki. Magoya bayan Real Madrid, Manchester United da Arsenal da suke shirin tunkarin junansu, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, duk ku je ɓangaren citysub.ng ka dangana shafin su ta intanet ka sai data ka zo ka kalli ƙwallo a wayar ka tanu ko ma a ina ne, ko kuɗin talabijin din zaka biya je ka biya a wannan wurin ka zo ka kalli wasa. Bara mu je mu ji bayanin sa a wannan mataki, idan mun dawo sai wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci.
Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba, an barka a baya ƙwarai da gaske, saboda idan ka dangana wannan shafi nasu, ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu, tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya, idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske, cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100, wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai datan wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Ɓangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng, ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali, zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar, zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC ɗin, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Za ka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewa ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske, ka sauke data. Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewa ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka, domin ganin cewa ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 07031289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani ƙarin bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysub.ng a daidai wannan lokaci. Ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba, za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon wato citysub.ng, wanda tabbas idan ka duba description na wannan bidiyon za ka ga cewa akwai link da zai baka dama na dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewar ka yi dukkan bayanan da ka ji a daidai wannan gabar. Kai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan tun da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan gasa na Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea dai a wannan kakar, kamar yadda muke ka bayanai ƙwarai da gaske, tana taka rawa a matakin da ya dace, tana yin abubuwa ma fiye da tsammanin mutane da dama. Dan a farkon kakar wasa ta bana babu mutane da yawa da suke tsammanin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba Chelsea za ta tsinci kanta a wannan mataki, domin ganin cewar ta taka irin wannan rawa a gasar ajin Premier har tana kan wato maki iri ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, sun doke Aston Villa kamar da ka sani a ƙarshen makon da ya gabata har da ci 3-0. Kuma bayan wannan wasa akwai bayanai ƙwarai da gaske da suka mamaye wannan karawa na cewar mai horoswa Enzo Maresca, tambayoyi da aka masa dangane da lashe gasar ajin Premier da kuma fafutukar lashe ta da shi da ɗan wasan sa na gaba Cole Palmer. Duka jerin mutanen guda biyu sun sa kafa sun shure waɗannan bayanai gaba kiɗa, inda suka jaddada cewar har yanzu da sauran ƙungiyar ta Chelsea kafin ta kai ga wannan mataki. Amma fa bayani guda ɗaya da ba mu isa mu ƙaryata ba shine Chelsea tana taka rawar gani a wannan kakar. Yawa, dan tsakaninsu da Liverpool, kamar da faɗa, tazarar maki ɗaya ne tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yawa, ta ma fi Manchester City zama a mataki mai kyau a wannan teburi tare da samun maki fiye da ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakar ƙwarai da gaske. To menene wannan in ba abin bajinta da ya kamata a jinjina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kai ba? To Ga 'yan wasan ta na gaba suna taka rawar gani. Kuma karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ne shine wasa na farko da suka fafata ba tare da an zira musu ƙwallo ba tun watan Satumba, tun tsakiyar watan Satumba. Wannan karawa da Aston Villa ya kasance wani wasa ne wanda ƙungiyar ta Chelsea ta dawo kan matakin da ya dace bayan wato gwagwarmaya da ta yi musamman ɓangaren ta gida. Amma ba isa mace tana gwagwarmaya wajen zira ƙwallo tare da lashe wasanni ba ƙwarai da gaske, kamar yadda ta yi gwagwarmaya a wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Yadda ka san wani an rufe ɗaki fa, yadda ka san sun fita daga cikin duhu kai zance. Wasannin share fagen da na shirin tunkaran kakan wasa duk a duhu aka yi su, amma kakan wasa tana kamawa. Tun daga karawansu da Manchester City muka gane cewa ƙwarai da gaske 'yan wasan suna ƙoƙarin ɗaukan abubuwan da shi mai horaswa Enzo Maresca ke ƙoƙarin gwada musu a sansanin atisaye ƙwarai da gaske. Kuma gashi da yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu tabbas, saboda ƙungiyar tana taka rawa har hayani ake na cewar ma tana cikin jerin ƙungiyoyi da ya kamata a ce sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko sun yi takarar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda tana mataki mai kyau. Kuma kar ka manta, wasan da za su murza a wannan karan za su riga Arsenal karkare wasa, saboda Arsenal wasan ta ƙarfe 9:15 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To kaga za su riga su tashi. Idan sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, za su koma mataki na biyu ne ma a wannan teburi kai tsaye. Yawa, kai tsaye za su koma wannan mataki. Idan Liverpool ta yi nasara shikenan tazarar maki 9. Idan Liverpool ta kwafsa, kaga an ɗinke tazara kenan ƙwarai da gaske. Dole ne mu dubi ɓangarorin guda biyu, saboda dama ita ƙwallo haka take, ɓangarori ne guda biyu, komai na iya faruwa. Ana iya buga wasa ko nasara, ana iya buga wasa ko canjin, ana iya buga wasa a doke ku. Kuma yana iya faruwa a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, a karawan da za su yi da wannan ƙungiyar ta Southampton, na san gaban ka ba zai faɗi ba ko kai ne Abubakar Umar yan kanki ko na minti guda, saboda wannan ba wasa ba ne da ya kamata ma a ce ka buga hankalinka akai. Southampton a mataki na nawa take a teburin Premier? Ta nitse can ƙasa tana gwagwarmaya, amma ba duk da haka suna da tarihi mai kyau a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a shekarun da suka gabata gaskiya. Saboda a shekarun da suka gabata a wasanni bakwai da suka fafata tsakanin Chelsea da ƙungiyar ta Southampton, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a waɗannan wasanni bakwai ɗin gabaki ɗaya, in na ga maka abin nan zaka ji mamaki ƙwarai da gaske. Rashin nasara biyu kacal take da shi a cikin waɗannan wasannin. A kakan da ta gabata kan ma ƙungiyar ta Southampton kafin su tafi wato gasa mai daraja ta biyu relegation ɗin nan a 2022 zuwa 2023, wannan kakan doke Chelsea suka gida da waje. Chelsea suka doka gida da waje. Amma nan lokacin kana iya cewa ba Enzo Maresca ba ne, wato masu horaswa ne wanda a wannan kakan suka gwagwarmaya, saboda masu horaswa zan ce ba mai horaswa ɗaya ba. Potter ya Chelsea a wannan kakar, an kawo Frank Lampard ya yi Chelsea a wannan kakar. Akwai wani mataimakin Thomas Tuchel ma da ya riƙe ƙungiyar na wani ɗan lokaci kafin a kawo Graham Potter ya zo kama aiki a ƙungiyar. Kaga masu horaswa guda uku kenan a kakan wasa guda ɗaya. To a wannan kakan Southampton ta doke Chelsea ƙwarai da gaske. Kuma gashi a wannan kakan Southampton din akwai wani salo da take amfani da shi malam, wanda wannan yana ba da dama abokan karawa su samu damammakin wato hukunta ƙungiyar ta Southampton. Duk da gaskiya a kwanakin baya bayan nan sun ɗan inganta abin, suna ƙoƙarin nuna cewa akwai inganci tare da ci gaba a yunkurin da shi Martin Russell mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Southampton yake. Amma Chelsea malam a wannan kakan sun tabbatar mana da cewa mayu ne su a gaban raga. Nicholas Jackson, Cole Palmer duk ƙwallo suke ci babu dare babu rana ƙwarai da gaske. Kuma gashi wannan karawa ya zo akan matakin da suna kan ganiyar su. Ka tuna karawansu da ƙungiyar ta Aston Villa, ka ƙwallon da Cole Palmer ya ci, Nicholas Jackson ma wannan asalin ƙwallon lamba 9 ya zira a wannan wasan da suka fafata ƙwarai da gaske. To Chelsea tana da dama mai kyau a hannun tafi na ganin yanzu haka. Dama ne a hannun ta sai yadda ta yi da shi a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton gaskiya. In ta kwafsa, ta kwafsa wa kanta. In suka yi nasara, sun yi nasara wa kansu. Mataki na biyu a teburin Premier yana nan a gaban ku. Duk abin da kuka yi wannan ya rage naku kawai, shine abin da zan ga muku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Magoya bayan Chelsea ne ma duk sun gudu yanzu, ba mu ma san ina suke ba. Da Zifi a ƙasar Saudi Arabia, akwai Yakubu ko sarkin yaƙin Real Madrid Chelsea, shi ma ya bace kwana biyu, Allah kaɗai san ina yake. Aliyaro ma ya tafi tun ne da Najeriya, shi kam mun neme shi mun rasa gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. To Allah ya sa dai komai lafiya lau, shine ko addu'an mu a kullum a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma Chelsea ta farfado ko shakka babu, kuma lambobi suna magana da kansu, teburin Premier ma yana nasu magana. In ka duba ba sai an ga maka ba, da idan ka zaka gani, ba sai ka nemi kwalabe ka sa domin ganin cewa kaga shin menene abin da kake gani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kowa zai gaya maka Chelsea a mataki na biyu take a teburin Premier, kuma tazaran maki 9 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya tabbatar da cewa a mataki ɗaya suke tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda wato harafin ne wannan ya fara da ƙa, wannan ya fara daga cashi, yasa Chelsea take kasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan teburi na Premier a halin yanzu.
Za mu jira mu ga karawanta da Southampton ƙarfe 8:30. A daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma za ta tunkari Newcastle United, za ta kai ziyara filin wasa na St James ƙwarai da gaske. Wannan wasan ina ganin sa shi ma a matsayin wani gwaji ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool gaskiya. Wani gwaji ne, zaka iya cewa sun doki duk wanda ya kamata a ce sun daka a kwanakin baya bayan nan. Arne Slot ya doke Pep Guardiola, ya doke Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid. Sun samu nasarori a dukkan wasanni da ya kamata a ce sun samu, kuma shi sa suke saman teburi tare da ba da tazaran maki 10 a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mai riƙe da kambun wannan gasa, inda tazaran maki 9 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da Chelsea, kamar yadda na bayyana a lokacin da nake magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. To yanzu su ma damansu a hannunsu yake gaskiya. Newcastle ba za su zauna su kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana musu ta'asan da take so ba. Amma ita ma Liverpool din ba za ta zauna ta bari ƙungiyar ta Newcastle ta musu abin da suke buƙata ba ƙwarai da gaske a wannan wasa. Eh, sai dai kowa zai fito ne a buga ƙwallo. Kuma yanzu haka idan ka dubi teburin Premier zaka ga cewar daman Chelsea kamar yana mataki ɗaya ne tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wacce ita ma idan ta yi nasara a wasanta, saboda za su riga wasa su buga wasan su kafin Arsenal ta buga nata, kuma su tashi kafin Arsenal su tashi a nasu wasan, wanda haka zai buɗe tazara kuma du yawa daga wannan maki taran ana iya shiga 11 tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Liverpool kafin Arsenal ta tashi a wasanta, wanda idan hakan ya faru to an bar Arsenal a mataki na matsin lamba. Duk da suna buga wasa, sai dai in mahukunta ne za su dinga bincika sakamakon masu horaswa a bakin layi su kuma sanar da mai horaswa Mikel Arteta tare da sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ko magoya baya da za su kalli wannan wasa ƙwarai da gaske a filin wasa na Emirates. Amma wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta yi Newcastle dama ne a gare ta na ta ɗora wannan matsin lamba akan Arsenal ko na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne kafin su tashi a nasu wasan. Bayani na gaskiya shine a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Abba ka bani hankalin ka da kai da Jamil Bi'an da Alkasim da su Ja'afar gabaki ɗaya. A tarihin gasar ajin Premier gabaki ɗaya jerin ƙungiyoyin da suka shiga gaba da tazaran maki aƙalla 6 bayan wasa 13 duka sun tafi sun kuma lashe wannan kofi na gasar ajin Premier gabaki ɗaya. In dai aka buga wasa 13 ƙungiya ta shiga gaba da tazaran maki 6 kacal, aƙalla wannan tazaran maki 6 to duk sun lashe wannan gasa gabaki ɗaya. Sai dai in Liverpool dai yanzu za ta karya wannan tarihi ta kuma ɓata shi ƙwarai da gaske. Dan kamar yadda muke bayani, Jurgen Klopp ya tafi tazarar maki 10 ko 10 ne ka zance da Manchester City, City ta lashe kofin Premier a kansa. To kaga idan sun yi abin haka ba sabon abu ba ne ƙwarai da gaske saboda halin su ne. Kuma korafin da ake kullun shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ta gamsarwa. Yanzu mun ajiye wannan, bari in ga muku sabon korafin da muke da shi a halin yanzu dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Duk da mun sallama fa, musamman ma ni na sallama kai tsaye, amma akwai korafe-korafe wanda yanzu sun fara fitowa dangane da Liverpool, kuma na gane cewa ƙwarai da gaske akwai bayani a ƙasa, akwai lauje cikin naɗi akan wannan lamari. Bayani na gaskiya shine idan ka dubi tawagar Liverpool yanzu, tawagar 'yan wasan gaba, in ka cire Salah, kaga Diogo Jota baya nan, in ka cire Salah, Darwin Nunez da ɗan wasa wato Cody Gakpo da shi da Luis Diaz, kaga mutum hudun nan su kaɗai ne ɗan wasan gaban da mai horaswa Arne Slot yake da su, kuma zai iya ɗora fatansa akan su kai tsaye. Tsakiyar fili ba, in ka cire Curtis Jones a wannan kakar, ka cire Ryan Gravenberch, ka cire Alexis Mac Allister, sai wa rage? Szoboszlai da Shirman da yake buga wannan kakar da shi da Endo Wataru, shikenan. Bangaren tsaron baya, Van Dijk da Konate, Tsimikas a ɓangaren lamba 3 da shi da menene sunansa Andy Robertson da kuma Trent Alexander-Arnold, sai Conor Bradley, sai kuma mai tsaron raga, ko in ce masu tsaron raga. Ka san me, ba za ka iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da 'yan wasa 11 ba. Magana ta gaskiya kenan. Idan ka cire Salah a tawagar Liverpool ɓangaren gaban nan shikenan shuru ne kawai. Dukansu kowa yana cin ƙwallo ranar da ya ga dama ne, amma ba wai a kodayaushe ba. Gwamma gwamma Cody Gakpo ba. Gwamma gwamma Cody Gakpo ƙwarai da gaske. Kuma idan baka manta ba, kakan da ta gabata sai da aka juya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi wannan faɗuwar guzuma da suka faɗi, kuma shikenan aka tafi aka bar su, wanda sai shiga gaba a wannan lokacin da tazarar maki 7 ne ko 8 aka karkare kakan wasa an ba su tazarar maki 7 a saman tibiri. Kaga idan ka lissafa ana maganar sun yi barin maki 15 daga farkon shekara zuwa ƙarshen kakar wasa ba kenan saboda gajiya. Amma Abba zai ce maka ai yanzu sun sauya salo, amma kuma wasanni sun karu a wannan ɓangaren. Shine inda matsalan yake wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san me, mutane da yawa suna ɗora alamun tambaya dangane da Liverpool. Kawai kula shi kofin nan kuma musu cewa duk hayaniyar banza suke. Shikenan.
Kuna cin kofin kurfa bakin kowa da kowa. Amma dai kaji yanzu sabon ɓangaren da aka buɗe kenan. Kuma wallahi ko kuskura kai barin maki a karawa da Newcastle, shikenan an fara hayaniya kenan. An fara ana saka muku ido kuma shikenan kun halaka. Magana ta gaskiya kenan. Dan ka san bakin mutane da idon su zai a hankali, wasu suka sama ido billahi lazi sai ka faɗi sai kuma ka sha wuya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu wasannin ta guda bakwai da suka gabata gabaki ɗaya ta lashe su. Ta kuma zira ƙwallaye a wasanni takwas a jere da suka gabata. Salah malam. Salah kenan masanin raga. Eh kwararre, kar ku bashi sabon contract, ku zauna ku ta jina ina bayani ina ta hayaniya ina ku bashi ku bashi ku ce ba za ku bayar ba. Shi yasa ma kuke burge ni a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ku rabu da Muhammadu mu kawai ya tafi. Shikenan kai mu ajiye Liverpool a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City gidan rashin nasara. In dai barin maki ne ba wanda ya kai su. Wasa bakwai ba mu samu nasara ba, aida na bar ƙungiyar ni ne. Wallahi zan rubuta takarda a hukumance in tura, ni ne ba zan rubuta a hukumance ce kai wallahi na ajiye abin da ba Allah ne rubuta aya ko hadisi ba, wallahi zan gudu ce bugai nasara za mu bi mu je inda ake cin wasa kawai. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, gidan barin maki, gidan rashin nasara. Eh ƙwarai, gidan canjaras a barar da maki, wasan su su buga wasa bakwai a jere babu nasara ko guda ɗaya. Tsabaragen lissafi ya kwabe musu. Yawa sai Pepe je yana ɗaga yatsu guda shida bayan yana gama na cewa a wasannin su bakwai da suka gabata ƙungiyar su ta rashin nasarori a wasanni shida daga ciki ne. Allah ya sauƙi, Allah ya wadaran naka ya lalace a wannan mataki ƙwarai da gaske. Babu ƙwarin gwiwa, babu nagarta a halin yanzu ko na minti guda. Gwagwarmaya kawai suke. Kuma magana ta gaskiya shine na faɗa na ƙara bana ibtila'i ya faɗa Manchester City a halin yanzu, wanda suna kan matakin da za su iya rashin nasara a wasanni guda biyu a jere a filin wasan su na Etihad tun wato watan Mayu shekara ta 2021. Pep ba kan tafa yanzu kawai lissafi ake na rashin nasara wanda kullun zuga shi ake, yana nasara yana nasara yana nasara yana nasara. To yanzu lissafi ya gama kwabewa. Yauwa kuma a wannan mataki suna kan hanyar rashin nasara a wasanni guda biyar a jere a gasar ajin Premier idan har Nottingham Forest ta doke su a wannan kara da za su yi da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Nottingham Forest kuma ta farfado. Yawa saboda bayan rashin nasara da ta yi a karawa da Arsenal da Newcastle United ta doke Ipswich Town. Dan wasan ta na gaba Chris Wood ya da kan ganiyarsa kuma shi ya taɓa zare a wannan wasa da suka murza ƙungiyarsa ta samu nasarar ɗiban maki uku karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town a wannan mataki ƙwarai da gaske. Abin da zai baka mamaki shine ko ƙungiyar Pep ba wai ga a gasar ajin Premier ko gasar cin kofin zakaru ne kaɗai ake duke su ba. Bari baka labarin da baka sani ba. A 'yan kwanakin da suka gabata, a makon da ya gabata, bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin City ba, a sansanin City aka je karamar ƙungiyar City aka kwaso matasan 'yan wasa. Aka kawo su tawagar farko aka ce to a buga 'yan wasa tara tara. Eh kowane ɓangare su zaɓi 'yan wasa tara a zo a fafata wasa a gani shin su waye ne shigun. Wallahi aka ce yaran nan sun mamaye wannan karawa. Yaran sun ba da wuta wa Manchester City wanda City ta ma rasa me yake mata daɗi a wannan wasa gabaki ɗaya. To kaga an ci su a cikin gida, an ci su a waje, to kuma sai menene ya rage? Sun zama kawai sun kunce zan yanzu. Billa gidan biki in kana neman maki yi adda Allah haɗa ka da City. Kuma daga wannan kara da za su yi da Nottingham Forest, ina ga wasa ɗaya ne a tsakani sai su tunkari Manchester United. Eh, za su ba da Nottingham Forest to Manchester United ne. Arsenal daga Arsenal sai Manchester sai Nottingham Forest a cikin jadawalin wasannin da United za ta buga daga Nottingham sai Manchester City. Yau ba kaga su ma za su yi addu'a City ta ci gaba da tafiya akan wannan mataki, su ma su kama su da ka kafin kuma City ta shawo kan matsalolinta. Irin addu'an da Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya musu kenan ƙwarai da gaske. Ba sa zira kwallaye in babu Erling Braut Haaland ba kanta. 'Yan wasan baya Pep yana ta korafin su dawo su dawo za a farfado su dawo. Mun ga Manuel Akanji ya dawo, mun ga Ruben Dias ya dawo, mun ga Kyle Walker yana nan, mun kalli Nathan Ake an ci su duka. Manuel Akanji an ji su duka suna nan a cikin filin wasa. To shine matsala. Amma kuma shi kansa ya kamata ya fahimta cewa yanzu ba maganar salo ake ko dabaran wasa ba fa. Nasara ya kamata ya san duk yadda za a yi kungiyarsa ta samu. Daga sun samu wannan nasara guda ɗin shikenan. Za su iya ƙara gina ƙwarin gwiwarsu akan wannan a hankali a hankali su dawo. Amma suna sun nuna alamun haka shine babban alaman tambayan a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Manchester City. Ederson mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa dole ne Stefan Ortega zai ci gaba da yunkuri na ganin ya tsare ragar Manchester City, amma Ederson shine lamba ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar. Ko ka ji gurin. Ku sauya tawagar 'yan wasa ba ku yi maganar masu tsaron raga ba. John Stones na ƙungiyar ta Manchester City, Pep ya tabbatar da cewa har yanzu bai dawo ba kuma ba zai dawo ba a 'yan kwanaki masu zuwa saboda bai zo ma kusa ga matakin dawowa ba. Ya bayyana cewa Bangare wato na tsaron baya a cikin sansanin Manchester City da tsakiya akwai matsaloli, kuma har yanzu suna da wannan matsala saboda raunukan 'yan wasa da suke fama da shi. Kai ka ji gurin. Pep Guardiola ya tabbatar da cewar dan wasansa na tsakiya Kevin De Bruyne yana dab da kammala samun cikakkiyar lafiya, saboda 'yan kwanakin baya nan ya bayyana cewar dan wasan ya samu cikakkiyar lafiya na wato 'yan wasannin da ya murza, shi yasa suke yunkuri na ganin cewar sun same shi akan matakin da ya dace domin ya ci gaba da murza wasanni wa Manchester City. Damuwar ku ko da zabiya ko ba zabiya, yanzu cin kwaki kowa yana zuwa da ƙwarin gwiwar cewa za mu ci kuma cin ku suke. Shine yawa wannan transition din kamar da turawa suke faɗa, ɗauki ƙwallo a wannan guje-gujen banza, shine abin da kowa yake, saboda an san babu Rodri, kuma kowa ya zauna akan matakin imanin cewa City idan babu Rodri kaman ƙungiyar angonku ne, ko a Libya kake sunan ka wai sai ma ƙungiyar angonku, haka City take yanzu, billahi lazi. To a cikin sassanin City, Pep Guardiola ya tabbatar da cewa sai a watan Janairu ne za su zauna su yanke shawara na wai shin za su yi cefane ko ba za su yi ba. To bayani guda ɗaya shine a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa an yi imanin ɗan wasa Martin Zubimendi ya fara amincewa da cewa lokaci yayi da zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Dan bayanai sun nuna a sansanin City suna nazari a watan Janairu za su je su cefano shi. An bayyana cewa idan ma City bata ɗauke shi ba a watan Janairu ko bai samu sabuwar ƙungiya ba, tabbas akwai jerin ƙungiyoyi daban-daban wanda a kasuwar musanyar ɗan wasa na 2025 za su zo domin ganin cewa sun yi yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa a daidai wannan gabar. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Manchester City suke yunƙurin inganta tawaga a shekara ta 2025 shine saboda Pep Guardiola ne. Bayanan sun nuna cewa a shekarar da ta gabata, wato kakan kasuwar musanyar 'yan wasa da ta wuce kenan, ba su yi wannan yunkuri ba saboda a wannan lokaci babu tabbacin cewa Pep Guardiola zai zauna a cikin wannan ƙungiya, kuma shi ma baya so ya tilasta ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier ta kar kuɗaɗe bata shirya kashe su ba, kamar da bayanan suka nuna. Ƙarya suke, ƙarya suke, kawai ba su ga daman kashe kuɗin ba ne shine, da sun yi niyya da sun karsa ai. Kuma gashi yanzu suna biyan harajin yin hakan ai. A to tun da gashi ɗan ƙwallon duk sun tsufa, cinsu ake ƙwallon da su saboda duk sun gaji. Kai lashe gasar ajin Premier guda huɗu a jere wasa ne? In ƙarya nake ka tambayi Pep Aradon, Allah zai gaya maka gaskiya nake faɗa. Kai mu ajiye waɗannan wasanni ƙwarai da gaske mu karkare ta a cikin sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Filin wasa na Emirates ƙarfe 9:15 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, 8:15 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Wasa na 500 a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a manya-manyan gasanni da ta murza a wato gida, kamar da bayanai suka tabbatar a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya. Wannan shine wasan ta na 500 a gasanni da ta murza. Filin wasan ta na Emirates shine zai karɓa kuncin wasan ta na 500 a tarihin ƙungiyar a manya-manyan gasanni daban-daban, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana a daidai wannan lokaci. Alƙalmar ƙididdiga kenan suna nan suna bala'i a daidai wannan lokaci. To bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa Ruben Amorim tuni ya kwashi tawagarsa suka dangana birnin London domin tunkarar wannan wasa. Mun kalli hotuna su tara Malaysia har da Lenin Yaro a cikin tawagar duka an tafi da shi, su Harry Maguire, Bruno Fernandes ya murmure, amma fa sai dai babu Luke Shaw na Manchester United. Zan ga maka dalilin da yasa ƙwarai da gaske. Mu fara duban wasan. Yawa wannan shine wasa mai ɗumi na farko da mai horaswa Ruben Amorim zai jagoranci ƙungiyarsa ƙwarai da gaske domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din a filin wasa na Emirates. Wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta sani cewa tana kan matakin da za ta iya doke Manchester United sau huɗu a jere, karo na farko a tarihin ƙungiyar. Muna labari da Kabiru direban Tirela ya ce mu in dai ba su ci Manchester United takwas, sun zira shida wa Manchester City, sun ci Chelsea biyar ba su huce ba. Na ce ya Rasulu manzon Allah. To ba shi ne abin kenan, ya ce shi bai huce ba gaskiya. To da dai Erik ten Hag yana nan zan iya ce maka daman ku na ci su takwas yana nan. Amma Ruben Amorim ɗin nan gaskiya ya sauya abubuwa, wanda yanzu haka Manchester United ta sani cewar idan har ta dage a wannan wasa tana iya tsira da wani abu komin kankancin sa a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin kenan a wannan gasa. Kafin mu dubi ƙungiyar da ta bar gidanta ta zo filin wasa na Emirates wajen gida, mu dubi ƙungiyar da take cikin gida a wannan mataki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda tabbas Arsenal a kwanakin baya bayan nan ta farfado, Arsenal a kwanakin baya bayan nan rawar gani take taka, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe, ta nuna bajinta, ta gamsar ƙwarai da gaske. A wasanni guda uku da suka murza sun zira ƙwallaye 13, sun doke Nottingham Forest da ci uku, sun doke Sporting ci biyar, sun zira biyar a ragar West Ham United a mintuna 45 ma suka zira waɗannan ƙwallaye biyar. Sai dai Allah san barka ƙwarai da gaske. Mai horaswa Mikel Arteta dangane da tawagarsa ya bayyana cewa za su gana.
Bayan sansanin atisayen da za su yi a wannan rana na wato Talatin da ta gabata kenan, ya ce za su gana domin ganin cewa sun yanke hukuncin wane ne da wane ne suke da cikakkiyar lafiyar da za su iya tunkaran wannan wasa, kuma waye ne zai iya fara wannan wasa daga farko har zuwa ƙarshen sa, a cewar mai horo sa Mikel Arteta. Dama matsalan guda ɗaya ne kan ɗan wasa Gabriel, wanda mun sani ƙwarai da gaske zai yi wuya idan bai kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. Arsenal yanzu ba ta da wani matsala. Tun dawowar Martin Odegaard na gaya maka sun farfaɗo, damuwansu kawai shine su kama abokan karawa su doke su. Shine kawai abin da suka tasa a gaba a halin yanzu. To amma alaman tambayan a wannan mataki shine, shin ta ina za su jibgin Manchester United, wanda mun sani a kwanakin baya bayan nan ta fara farfadowa ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim? Daga lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fara taka rawar gani, nan ma Manchester United ta fara. Dan karawansu da Ipswich nan, daga nan muka fara ganin ci gaba ƙwarai da gaske. Amma kuma matsalan shine United a wasannin da ta murza a wajen gida a wannan kakar, nasara ɗaya tak take da shi, kuma ta murza wasanni shida a jere a wajen gida baki ɗaya bata samu nasara ba a gasanni daban-daban. Southampton kaɗai suka doke a wajen gida a wannan kakar. Inda babban matsalar sai kenan. Kuma rabansu da su samu nasara a filin wasa na Emirates tun watan Janairun shekara ta 2019, lokacin da su Alexis Sanchez da Romelu Lukaku suka je filin na Emirates a gasar cin kofin FA suka yi bala'i. To tun wannan lokacin har yau, yawa wannan sanyin safiya na Laraba da nake magana da kai, Manchester United bata sake doki Arsenal ba. Kaga ko aikin gagarumi ne a gabanta a wannan karawa. Gani nake wasan gaban ya zo da wuri wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim kenan. Saboda wannan shine wasan sa na huɗu kawai, kamar yadda ya faɗa shi ma wannan shine wasa mafi ɗimi da ƙungiyarsa za ta tunkara. Amma kuma zan so in ga salon da zai fito da shi da kuma 'yan wasan da zai amfani da su. Dan wannan tsakiyar filin shine kusan ana iya cewa yake da matsala gaskiya, babban matsala makwa sosai mako. To idan ya jajirce, 'yan wasan nasa ya zama na cewa wanda ya aiki da su a wannan gurbi su ne suka dace aiki da su kuma suka taka rawan da yake buƙata, shi kenan. Ba na son ganin Casemiro a tsakiyar filin nan tsakani da Allah, amma ya kamata ya buga, ya kamata ya buga, saboda yana da mahimmanci a cikin tawagar United musamman a irin waɗannan lokuta. Ni ne shi ma shi da Ugarte zan haɗa. Dan tsakiyar filin Arsenal ɗin nan Malam Rice da Partey ba za su yi wasa ba. Ka saka musu Ugarte su ma da shi da Casemiro aje a ta bugawa. Na ga maka. A ƙarshe wanda ya fi iyawa kawai nasara. Bangaren tsaron ba kuma matsalan shine Lisandro Martinez baya nan, an dakatar da shi kamar yadda aka dakatar da Kobbie Mainoo ƙwarai da gaske. Amma kuma Luke Shaw ɗin da muke ganin zai iya buga wannan gurbi da Lisandro Martinez ya bari ya samu rauni, bai tafi birnin London tare da tawagar Manchester United ba. Bai tafi wannan birni tare da tawagar Manchester United ba. Shine inda babban matsalar zai ke a halin yanzu. To yanzu wa za a saka wannan ɓangaren tsaron baya da Bahago ne ke jin kwanciyar hankalin buga? Johnny Evans? Ba wannan zancen. Ba Johnny Evans ba kam. A dai saka wani amma ban da Johnny Evans. Sai dai Lisandro, sai dai menene sunansa, Harry Maguire. Jagora tun da ya dawo ƙwarai da gaske yana iya tunkaran wannan ɓangare. Amma kuma magana ta gaskiya shine ko a ƙarshe in taƙaice maka bayani kafin mu dubi kalaman Mikel Arteta kan Bukayo Saka. Wallahi magana ta gaskiya shine a wannan wasan United ba ta da abu guda ɗaya da za ta yi asara. Shi yasa su fita su buga wasan hankalinsu a kwance, ba su da asara ko na minti guda. Ba matuƙar lashe gasar ajin Premier suke ba. Su kawai suna ƙoƙarin nuna sun samu ci gaba ne ƙarƙashin jagorancin Amorim, shikenan. Arsenal kuma idan ta kuskura wani abu ya fito a wannan wasa saɓanin nasara, wallahi an samu matsala. In aka yi canjaras, Liverpool ta yi nasara, Chelsea sun yi nasara, an tafi an bar Arsenal. Tazaran maki ya ƙara ƙaruwa tsakanin Arsenal da Liverpool. In kuma suka bari United ta doke su, shikenan ma nan kam kuma sai dai a ce kurin kus. Bayanin su shugaban magoya ba wato Barista Umar ya tabbata, bayanin Yusuf da yake na cewar gwanda da suka gugar a farkon kakan wasa lissafin ya zama aikin banza. Duk yabar da muke musu a baya zai zama cewar aikin banza ne. Isa mai faci ma bayani ne na ga maka a kwanakin da mun ɗan yi labarin Arsenal da shi ƙwarai da gaske. To amma kuma rikici yana gabansa a wannan mataki. Jikan Shehu yani ne kam. Ina gaba ƙarshe sai kun haɗa da addu'o'i gaskiya. A ɓangaren United kamar na faɗa ba su da asara ko na minti ɗaya wannan wasan. Hankalinsa a kwance ke sai ma abin da suka ce. Shi yasa su aibi shugaban magoya ba ruwansa da shi da su manya. Manya fa a gidansa za a buga wannan wasan. Ka san matarsa 'yar Arsenal ne. Kwarai ko da gaske matarsa wallahi 'yar Arsenal ce ta, shi kuma ɗan Manchester United. Kaga a gida za a yi. Yawa duk wanda yake shikenan sai ya kori ɗayan ya je bacci da wuri. Hankalinku a kwance wallahi. Yawa in ba za ki iya ba wallahi ki nemi ni zan taya ki. Sai mu koya shi. Shikenan ya je bacci. Billahi lazi ban dai kira sunan kowa ba. Bai faɗi sunan kowa ba a wannan matakin. Sarkin yaƙi sai a falla adda a fito nan ne wajen aiki, ba ku zo kuna hayaniya a kaina ba. Yawa ana cewa za a ka cire mun kayan yaƙi za a wa ku doki Arsenal idan kun iya.
Mai horaswa Mikel Arteta, idan ƙungiyar za ta yi nasara a wannan karawa, yana matuƙar buƙatar Bukayo Saka ya taka rawar gani. Ya jinjina wa ɗan wasan, ya bayyana cewa ana ganin sauye-sauye dangane da lambobin da ɗan wasan yake ajiyewa duk shekara, inda ya bayyana cewa abin ya zama kamar al'adarsa, ya zama kamar jikinsa, saboda rawa yake taka a kowane shekara. Ya bayyana cewa lambobin da yake ajiyewa na ƙwallo da yake zira da tallafin zira ƙwallaye da yake bayarwa a wannan kakar ya wuce tsammanin sa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa amma duk da haka kofan ci gaba a buɗe take, kuma zai iya yin fiye da haka saboda nagartun da yake ɗauke da shi ya fi haka, a cewar Mikel Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada kamar da za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuma kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.